Shagali. Takwas, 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 takwas. Hayya mata.
Biki budiri Aisha za ta gidan ango.
Baya, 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 baya mata. Ai sama, ai kasa, ai sama, ai kasa, ai sama, ai kasa mata.
Aisha amarya.
Ta so gimbiya, mai kyawun kawa, ke muke nunawa, dole mu sha rawa, mu tashi mu sha rawa. Rawa, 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 rawa. Sama mata.
Biki bidiri an ɗaura auren so da ƙauna. Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta. Biki budiri aure na soyayya a ɗaura. Aisha ga Ahmad layi suka jera. Daga Sa'a Global muke waƙa ta aure.
Da fari na sa ilahu Allah rabba. Ka tsarkake lafazi na kar in zamba. Da ɗan hikima na daina duba duba. Waƙar auren masoya ga ango ga amarya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Ya Rabbi ka yi salati ga manzona. Wannan da ka ba sako ya baiwa irina. Alai asahaba auliya koyina. Rabbi a salatin kasa da ango har amarya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Sauran sun ɓarbe a yau magani. Na ɗau waƙar biki yau sabon launi. Ga ango ga amarya so ne nuni. Soyayya ce ta sa za su yi aure ba hamayya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Alhaji baban gida Bangis ya kira ni. Ya ce in tsara waƙa sabon launi. In tsara baitukan aure ya yi mani nuni. Ya ɗauki kuɗi maƙudai ya bani. Ango ga Fadila bango ga mai rauni. Baban Usman Imam kai muke nuni. Baban Umar Faruku ka wuce raini. Ango na Fadila uwar gida kuma ita amarya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Soyayya ce tsakanin ku kun riƙe juna. Ango da amarya kun samu fahimtar juna. Masoya sun fito don su taya ku da murna. Ango da amarya lalle kun more dukan soyayya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi
Program which will congratulate Aisha Ahmad and Ahmad Ishaq that will be wedded tomorrow. And also, every one of us have been here, come in order to join the occasion for the celebration of this special event. And العقد النكاحي Aisha Ahmad لنا للفرح والسرور في هذا المكان. A manya-manyan baki da suke wannan guri, na ga cewa ina Hajiya Yusra, ban ganta ba, ban ga ta ba, da yake kasan yau ya shiga wani ainihin salo na damuwa, aka danna ƙirjin shi aka ce ainihin iyaye sun shiga cikin wannan lamari. Fulani a cikin wannan hidima, irin hancin 'yan matan da ke da kwai, na ga irin na Fulani ne mara wajen shirya event, tun daga decorations, video coverage, waƙoƙin biki na suna, na naɗi, tambura, muna yi da Hausa, muna yi da Turanci, muna yi da Larabci. Idan matsalaka jamhuriyar ka ɗaga kyamara ko, to sai ka zama cikin shiri. Ina son duk abin da ake nan a naɗiɗe shi, kamar yadda na san akwai gajiya, dawo kake nan gari kuma ka wuto nan. A wannan yana cikin photographers ɗinmu na kamfaninmu da muke alfahari da shi, da ya tafi wani event jiya wanda kamfani ya tura shi.
Kuma yanzu nan da maricen ya dawo daga Kaduna, kuma yanzu ya zo ya sami kanshi a cikin wannan program wanda muke yi. Muna ma kowa barka da zuwa. Fatan da muke yi shine yadda za mu fara wa teburin uwa amarya, wanda ya dace a ce tun kafin zuwa wannan amarya fa lokaci ya da ya dace ta fito. Bai da super DJ ɗinmu a kana san kai in dai ana wuri a ban mantawa jiya muna Old Government House a wani kamfanin, amma an masa kyauta, ba ruwansu da ni. Muka sauko a nan muna script translation a in ka kake da buƙata za mu yi maka rubuta littattafai akan bukukuwa. In kuna so a yi muku ko wanda ya shafi wa'azi ko nasiha ko wasu hadisai, duk muna buga mai publishing a ƙarƙashin shi wannan kamfanin namu. Akwai projecting system, kamar irin program da muke a office, a in zan akwai soft copy na abin da za ku yi presentation ko wasu abubuwa da mukan je mu haɗa da majigi mu haska abin da hotuna. A dama a ce hall kuka kama, akwai program da muka yi last week, mun yi shi a Jos, muna zuwa da projector, in za a ba da biography na amarya, to har hotunan ta na tana nursery a primary za mu ringa gwada mutane su a bango. Ni ne mai wannan kamfani, kuma akwai waƙa auren wadda ni da kaina na rubuta ta, na rera ta da bakina. Kafin zuwan ainihin 'yan kamfanin mu ɗaya bayan ɗaya, muna da yara ƙanana matasa masu yin waƙoƙi, kuma za su gabatar da su a wannan wuri, duk da cewa muna da program kusan kala huɗu. Nan ina nan insha Allah sai mun ga koki kwalmas sai iyaye da ta ƙare. A manajan banki a Jaiz Bank, Access Bank, a na kowane banki a faɗin ƙasar Najeriya, kai dan jira za a yi magana mai muhimmanci ka wani kunnu kai wannan mace, kai Allah da ya raya ka, kai ma hancin ka irin na Hilani ne, ai shi ya sanya ka san yanzu, amma dai ba komai, in ana Hilani za mu gyara ko da izinin Allah. Saboda haka manajojin bankin nan, na ji an ce an je neman sabbin kuɗi kuna nokewa, ku sako kuɗi da Allah. A ce sai ke ji da amaryar, wace ce ba ta ji da amaryar?
Biki bidiri mata mu sha shagali. Takwas, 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 takwas.
The short time, so you have to try attentively open your eyes and get ready for seeing your daughter, which is ready or ever ready to enter here. So when it is time, we will inform you the arrival or the interim official when she is ready, so that inshallah you have to ready attentively. Alhaji Sawaba, babban kyamaraman ɗinmu, sai ka zama cikin shiri, a zan baka umarni a lokacin da muke buƙatar ka tafi domin shigowa amaryan nan. Da ki haba shi yasa na ringa jan turare na tashi. Da su daban take. Allah ka ba mu kuɗi mu tai Dubai. Ko ba komai dai mace to Allah ya isa. Yammu bayan gidan mu ya tafasa mana.
Ga cinyau nan ku tashi, ga cinyau nan. Ga cinyau ita ma sa ta yi.
Zauna, kake zauna, taimaka min a haƙuri. Sorry, sorry, that's the advantage of inviting me to the event. When you sit down without permission, you have entered one among the 100 programs that we came with it. You're highly welcome, Aisha Ahmad. Please jam your hands together for Aisha Ahmad if you are happy with this marriage. For everybody who is happy, please jam your hands together for her, please. A duk wanda idan ka gama da ruwa bata taba wallahi ita a kasa. Billahi zai ku lura sosai, dole na ga wata ta murtuna fuska ta ce wallahi ban taba. Aini ya fara yi kira a waya ta ci gaba da mai police kwalimi. Idan kuka lura za ku ga annuri da kyalkyali da haske da ke fita daga goshin wannan baiwa Allah, za ka gane diyar asali ce. Daga tashin farko, bugun farko, za ka ga lamba ɗaya ce, ɗaya daga cikin 'yan mata da ake tashi ake yi a wannan zamani 2021 set. So that now rana ta zo da za mu count ɗinta among a cikin amarin da suka shiga a wannan satin. Akwai manya-manyan gidaje da aka yi aure, akwai irin nata zan lissafa su zuwa anjima, akwai a nan Najeriya, akwai a Ghana, akwai a Uganda, akwai a other countries na Africa. Aisha tana ciki. Da Allah a ƙara taɓa ma wannan baiwa Allah. A lokaci yayi, Aisha, da zaki daga hannu wa masoya da kuma iyaye. Idan ki daga hannunki, ban sani ba, na dama zaki daga masu ko na hagu. You can choose now. Okay, ta daga muku hannu, za ku iya daga mata. Wannan kannanki ne da suka rako ki a wannan wuri. Lokaci yayi da za ku taho ku rawan nan ku zagaye ta da ba sai ku taho. Matsowa za ku yi haka, ku yi rawon ku kalle ta. Ba na so a hango ta a lokacin yanayinta saboda irin darajarta. Kun sani ita da asalinta. Idan kuka kalli murmushinta ko ku kalli yanayin shigarta, Aisha, za ki iya juyawa ki kalli wannan kujerai da aka kawo, ki tafi a hankali. Mama ta shigo. Kwaya a taba ma amarya, ku taba mata ku duka. Aya, za ku iya zuwa ku kewaye tana da ma'ai maku hoto. Na ba ku dama ku zo.
Shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. To carry more than just my secrets, to carry love, to carry children.
Daga cikin kuma kada in ce ƙanana, sai mu nemo Hajiya Yusra, shi za mu tafi kai tsaye akan abin da shi ne ya tara ma wannan wuri. Ka babu an wata ado, an ci kwalliya, billahi lazi. Allah sarki da muka je ka ba mu da a lokaci.
To sunan mu.
So alhamdulillah, muna farin ciki da wannan rana. Allah ya sa alkhairi. Ƙawata Aminiyata za ta yi aure. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya ɗaya ba. Na gode.
Shawara za ki ba ƙawarki?
Zan ba ta Allah ba su zaman lafiya, sai ta yi haƙuri, dama haƙuri ne abin. Allah ba su zaman lafiya.
Yawa ni na ma surutu ya kai tiya uku.
Yau farin cikin
Wallahi ashe ba addu'a ba. Anti Maryama idan tana kusa za mu kai ta zo domin ta buɗe wannan taro da addu'a.
nan tamu Muna yi ma Allah godiya.
A Hajiya Maryama ana neman ta domin ta zo ta buɗe wannan taro da addu'a.
Muna ƙara godiya ga Ubangijinmu Wannan aure Allah ya sanya mai albarka. Sharri fitina Allah ka yaye masu.
Eh, tafaddal mashkura.
Allah ka ba su lafiya.
Saboda komai da addu'a ya fi.
Allah ka kawo jituwa tsakanin Allah ya tabbatar da Allah ya tabbatar da
Akwai irin su Hajiya Hassana suna wannan wuri daga jihar Kaduna. Ta tattaki ta zo. Barka da zuwa. Akwai Hajiya Saratu daga nan Katsina. Anti Maryama, bismillah, sai da ta zo lafiya ta koma ku lafiya. Akwai da su Hajiya Aisha Ado. Lalle tabbas wannan biki na manyan mata ne. A Hajiya Aisha Ado, muna maki barka da zuwa. Akwai Hajiya Khadija Zango, babbar uwa, ita ma ta shigo nan wuri, muna mata barka da zuwa. Akwai su Hajiya Yar Saudi Kurfi da ta taho daga Kaduna, ita ma ya ce nan yake so ya riƙe microphone kuma yanzu. Muna godiya. A sani manyan manyan iyaye manyan mata na wannan wuri ba dan kuma sai dan sa ainihin matar babban ya Muna mata barka da zuwa. Mutanen da ainihin ido na bai kai ga hango su ba. Anti Maryam bata zo ba, ita ce za ta buɗe taro da na out of Anti Maryam ya lura. Bismillah, kin ga wannan hijin gina kita. A ɗauki shi ta kurkura a sanyo mama Anti Maryam ta zo ta buɗe taro da addu'a. Yana da kyau mu ringa amfani da lokaci. Time. Alhaji Mujaddadi, thank you very much, Mr. DJ Alhaji Sawaba. This is time for me to introduce and give this microphone to Auntie Aisha for opening prayer for this program, this special event. For Aisha Ahmad, thank you very much, our Auntie. Bismillah.
Ya kamata in kira wakiliyata kuma yayata, wato Hajiya Amina Ladan Sada.
Al-muallimatu Sheikhiya Aminatu Ladan kusa da hiya allati sataftaha lana al-du'a anna hadhihi anti mari hiya allati qaddamataha shukran ma sha Allah. Kai ataba masu da Allah. Ata wai ba ku taba masu yawa eh ka ji magana. Bismillah sayyida.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب زدنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Al-Fatiha. A sami ina da min fammi sayyida Hajiya Amina Ladan ta yi mamu addu'a, ta ce Allah ya tsarkake ainihin zukatanmu daga munafunci, kuma Allah ya tsarkake ayyukanmu daga riba, yin aikin riya, kuma Allah ya tsarkake bakinmu daga yin ƙarya. Sannan kuma ta ce Allah ka tsare mu daga aiki irin na ha'inci. A ko shakka babu wannan tunjime mai malama ce. A wani lokaci ta ce a ban larabcin na ada ta English. To in ma dai da Ingilishin zaki dai nan duk akwai 'yan wanda suka yi lakwal. Ni kaina nan na kusan gama sakandare insha Allahu. Ma ina SS SS SS4 SS4 ne ko SS7 ne? SS nawa ma ake cewa? Fadila. This is a time for me to invite Hajja Fadila Bangis for the welcome address for the special event. Hajja Aisha Ahmad, who has okay. Idan amma anti ta ce in yi haƙuri, to shikenan. Bismillah.
Hi everyone. We are here to welcome all of our sisters, our aunties, our grannies to this wonderful occasion that we are here. Aisha, we once more, we have nothing much to say, but amma muna ma kowa da kowa barka da zuwa. Duk wanda ya zo wurin nan muna mashi barka da zuwa, kuma mun ji daɗi, muna godiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Amarya kuma Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. To, zan miƙa abin magana ga MC.
Ta kina cikin ƙawayenta? To muna son ƙawayenki guda biyu ne. Bismillah. Ina Aisha? Bismillah. Idan ainihin Hajiya Hassana Kaduna na nan, babban uwa, za mu so ta matso kusa da ɗiyan nan tata da Allah a wannan wuri a yanzu. A ke ƙara matsowa nan a taɓa ma Hajiya Hassana Kaduna da take wannan wuri, muna son ganin ta kusa da ɗiyarta, ga ɗiyarta na mun hiddo. A ina Hajiya Saratu Katsina? Ita ma muna son ganin ta a wannan kusa da ɗiyarta. Iyayen ne lokaci yayi, mai video coverage ya shirya, getting ready. Let us do the program how we are doing it educationally and very intelligent. Yes, we need her arrival here, please, if possible. Babba uwa ne muke so mu gani a nan, Hajiya Aisha Ado da irin su Hajiya Yar Saude Kurfi da Hajiya Khadija Zango idan tana nan kusa. A sannan kuma muna neman ainihin Hajiya Magajiya Amadi Kurfi. Ga ɗiyar nan, ku waɗannan ƙawayen yau tsakiya za ku sata. Iyayen suna ina?
Alhaji Sawaba, ka gane wannan program ɗin mun yi shi a Bauchi ko last 2 weeks ago, saboda Mother's Day ne muke, yana da kyau mu fita haƙi. A ina to Hajiya Hadiza matar Kabir Kashiya, ka san aka ce kashiya, wallahi lazi Allah sauƙi. Yanzu ka ji buhu da nauyi a ce daloli ne. Allah sarki. A Hajiya, bismillah. Ai ku ba za ku je bayan ɗaya ku ba ai. Sule wakili, akwai Anti Maryama, dai na kira mutane, yana da kyau a ce mun gansa a nan. Ga Hajiya Hadiza Abdullahi Zango, babbar uwa ta samu zuwa a nan. Da annabi a manya-manyan iyaye waɗanda ke kusa da Hajiya Khadija Shehu Galadanci da su kamo mana ainihin hannuwanta su taho mana da ita gaban iyayen amaryan nan a wannan lokaci. Yanzu biki ne na manya-manyan mata kuma iyayen wannan amarya. Saboda haka lokaci yayi da ya dace a ce ta taho. Hajiya Khadija Shehu Galadanci, ina Hajiya Khadija Shehu Galadanci? A taimaka da Allah mutum biyu, da Allah mutum biyu su taho mana da Hajiya Anti Maryama. Yana da kyau ku fito. Hajiya Amina Ladan Kusada. A muna jira saboda a ba mu haɗin kai. Ina Hajiya Fadila Bangis, mahaifiyar amarya, ina mahaifiyar amarya, ina mahaifiyar amarya? Bismillah, ranki ya daɗe. Allah sarki, da Allah taɓa mahaifiyar amaryar nan, dan Allah, dan girma Allah a taɓa mata. Kai jama'a, la ilaha illallah, malam haihuwa riba ce. A ce ka haifi ɗa har Allah ya kare da zai aure, malam wani abu ya yi arziki. Sai kun ɗan yi kuna a cikin wannan yanayi. Akwai Hajiya Fadila Bangis, ban ganki ba. Ina Yusra? Hajiya Aisha Shehu Galadanci, da Allah a taimaka a kawo mana goggo, ranta daɗe goggo. Ra goggo, na yi gaisuwa a cikin waƙa, ina ga an ji ni. A Hajiya Aisha Shehu Galadanci, a bismillah, ina goggo? Thank you very much. On this event, ina Aisha Zuna? Ka ɗauki waɗannan? An hitowa za ki kiɗan taho, juya ki kalli mahaifanki ga suna. Wannan mahaifiyarki ce wadda ta baki tarbiyya, ta maki duk abin da ake nema ɗiya ta zama. Kuma yanzu ba ta shakka daga nan ko da za a kai ki America ki zaman aure, ta san ɓangaren addini da boko lafiya lau. Dan ban san kina da turanci ba sai da muna waya kika ce man "Thank you, it's okay." Na ci iye kai wannan abu kai a taɓa abu nan da Allah da Annabi a taɓa mata. Zan so ki yi kalma ɗaya wadda za ki yi ma iyayen naki, mahaifiyarki, wadda za ta ji daɗi a wannan rana ta farin ciki.
Ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka mata da.
Da Allah a taɓa ma amaryar nan. To yanzu akwai wata waƙa da muka tanada ta wannan biki, wadda ni ɗin nan da nake nan wurin ni na kware bakina na shekota. A saboda haka ka shirya majaddadi za ka
Baban gida Bangis ya kira ni, ya ce in tsara waƙa sabon launi. In Tsarabai kan aure yayi mani nuni, ya ɗauki kuɗi maƙudai ya bani. An goga Fadila ban goga mai rauni. Baban Usman Imam kai muke nuni. Baban Umar Faruku ka wuce raini. Ango na Fadila uwar gida kuma ita amarya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Soyayya ce tsakanin ku kun riƙe juna, ango da amarya kun samu fahimtar juna. Masoya sun fito don su taya ku da murna, ango da amarya lalle kun more dukan soyayya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Amarya kin riƙe yau ga ango na kiya, ke ce zaɓin sake yake faman doki. Kirki da kula da soyayya gunsa mijinki, ki girki mai daɗi ki shirya masa irbiya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Ango ga amanar amarya ƙarfi. Yar gata da yar ƙwarai yau ta zaɓi. Zama a gidanka ya rage naka ka ƙarfi. Amanar ta da muka baka a cikin soyayya.
Masoya sai mu taka da murnar aure, maza mata mu tashi a yauran aure. Aisha ita da Ahmad za su yi aure, ke kiwaya su mu juya ango da amarya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Biki bidiri mata mu sha shagali. Amarya ta yado ta sanyo tozali. Ga sutura a cikin ta yau na kyalkyali.
Ki taka rawa ki juya a yau ke ce amarya. Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Ahmad mutumin ƙwarai mai amana, mai ilimi da mu da ku cikin Katsina. Aisha cikin samari kai ta nuna, mai tausayin al'umma a yau ya samu amarya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Farhatu bin nikahi ki Aisha, Salis Arabi na saka tula ki Aisha. Yau min nikahi ki ataitu Aisha, anti wa zaujiki Ahmad sahibul haya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Maman ango a yau dole gaishe ki, Hajiya Murja Sani Sito gaishe ki. Ahmad Isa yayi aure ɗan ɗanki, Aisha Ahmad ta zamto gunai amarya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Hajiya Hadiza Shehu Galadanci, mamar su amar su dole in gaishe ki. Yau ranar auren Aisha yarki, ta samu Ahmad Isa angon amarya.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Baba na amarya dole in gaishe ka, Alhaji Ahmad Tijani namu, Ahmad Tijani Abdulkadir namu. Yau auren diyarka Aisha mun yau kamar rina.
Biki budiri an ɗaura auren so da ƙauna. ‘Yar baiwa Aisha Ahmad ta yi aure. Ahmad Isa shi ya zama ango gare ta.
Amarya, za ki je ki gaida iyaye.
Ku fito mata, ku girgiza ku je baya. Babu yan maraka, wata babu ku mata. To ku fito na zo, sannan kiɗan ku na zo ko in tashi. Ta, a yi gaba a baya a tashi.
Ɗiya ku gaban ku hajiya. Ga ɗiya ku gaban ku
Kaka daure ni in dai baka raina kowa ba. Magana jari ra'ayin mata ko da yaushe. Mata ne bayan yara ba ina manya. Godiya adon sarki mata tashi.
Akwai canjin su mama kina da ba ki ka zuwa.
Na fahimci mata ne suka ba mu gata. Mata iyayenmu cikin kuɗi na zaɓi matata. Hauwa kuma jinta.
Hajiya ana gaida ku anan. Ga ɗiyan ku da tsaya kuma akwai canji. Yana da kyau a sabar tabarin.
Amarya, a haye mata ku taso. A hanyar duniya kumallon mai kallo ku tashi yau da gobe sai Allah mata. Sannu sannu ba ta hana nisa girbi ba a yin shirin shuka. Ƙarshe zan ta baya gana an haska hakkin mata. Wannan na riƙe kamar gado. A dan ku ne gida na sabo ba mata duk ina yaro ban gani ita ba da da wani ba ta yi wani wannan ainihin ta'ada ne. Sauri ba wurin zuwa aikin banza shi bai aku a san yake rata. Hakika ba a yin dashen nama gona kowa ne yana da jan aiki. Shi ma halin wani ashe tsari ne sirri zai fito cikin ɗaki. Mai hasada
Ni dala nike so ban
Ni dai bai rufe bana buɗe haye ya kuma mai kallo ku tashi yau da gobe sai Allah mata. Nace a haye duniya.
Aikin dai ne. Aikin dai ne billahi.
A haye mata ku taso. Mu je raka amarya gabana. Tunda shi ne ya sanar ubana. Na suna aure ibadar Allah.
Zan hidda muku lokacin za ku yi rawa. Zan hidda muku.
So da sabon shaɗi. Tafiya da kwalke da aniya da sake. Masu suke da wake haka amarya ita ce kuma.
Sarki gida Bangis ya shigo, saboda haka dangin uwan amaryar nan sai ba sai yanzu. A ran kirɗe Hajiya Khadija amarya kina ina? Kawai mai kyau. Bismillah, idan yana wannan guri ga ta aure ga kuma hajiya. Hajiya tana ina? Hajiya sai muke haƙuri. Da ku zo yanzu nan ƴaƴanku ƙawayen amaryan nan za su zo gaban ku domin su na farin ciki. Ina iyayen amaryan nan? Bismillah, ko na ga kun koma kun zanna. A ranki daɗe Anti Maryama Galadanci, a ƙawayenta da ƴan uwa suna ina? Eh, na ji daɗin wannan lokaci yayi da a duk da dai na ga cewa Mr. DJ ka ɗauka to wannan tasu ne na amarya da ƙawayenta. A iyaye kuma suna nan, saboda haka edita, babban photographer, babban cameraman na kamfanin na Sa'a Global Multimedia da muke tare da shi. A mun gode gaskiya ne ko amarya ya dace ki ɗan faruwa kuɗin kwarara a saboda lokaci. A ina mata malam Ji Oto? A wannan waƙa ta auren nan za ka ɗauko. A ina malam Ji Oto? Ɗauko microphone, wannan waƙar nan ta auren nan. A Mr. DJ tsaya. Yawa ina canji.
Kada ka sai ka gidan wani.
Tare da ke.
A sarki, Allah sarki. Hajiya Farfesa. Hajiya Hadiza. Wai na Hajiya Hadiza. La. To. La ilaha illa a tashi a juya, na gode yan mata. It is a time for you to dance. Celebrating the best day. Celebrating the very historical day.
Bikin nan an shirya.
Da mahaifiyar amarya, ga wani show nan da za mu sa na wasu matasa za su yi wani dancing special track ne za a saka masu domin su yi wata rawa a wannan wuri. A saboda haka sun zo ne don su burge ku, su nishaɗantar da ku. Ina ga ka amarya, Hajiya Maryam, ga ka amarya a da sauran iyaye, sai ku zo ku ga wannan yara. Ina kuke matasan nan? Kun faɗi waƙar ku da ne ba waƙar wace waƙa ce suke so?
Ya nuna mana
Matasa ne suka ce tun ɗazu mata ke rawa, maza ba su yi ba. To da ni zan wakilci maza, kaga dai tun da na san yawancin rawa.
Allah Ubangiji ya saka kowa da alkhairi.
To kuna ina? Ko ni dai in cire hula ta ira wannan?
Allah ya ba su zaman Allah ya kwaɓa fitina da shi.
A'a to. Ba dai ango, wai ina ni ban ga ango ba.
Ya sa gidansu ne.
Da Allah ka bari.
Kowa
Hidima ba a ga amarya ba a ga ango ba.
Kowa gidan shi
It's time for me to call you Aisha Ahmad. Your bride has arrived to this event. Ko ba kuma samu waƙa ba har yanzu ne? Yawwa, da face mask ɗin ka saboda coronavirus. Mun je mara da program last 2 weeks. Aka ce coronavirus ake yi, ku sanya mask, na ce to yayi. Inda kun liƙa wa musu ba komai.
Na ce kujerar tsakar gida wata zama na mata wanda mai duwawu ƙasa kamar na kura. Na ce ku ce in kwanta dan ba barci na zo ba. Ka ku ce in tashi ba ku ganni da baka ku kai ba. Ka ku kai ni inda ba zai in fito ba. Gangar kiɗan ta mata ce ba maza ba. Allahu ya nufa yau ma gani na zo. Wata tana rawa da ta min jiri na ƙarya ba ku sha ruwa ba. Sama. Na samu ina je gidan biki ta 'yan mata.
Haka. Lala ai ƙananan yara sai ta. Wuri ne da mata.
Kirjin bikin wurin nan
Yawa mu. Zan ke Allah ƙara ma mahaifiyar amarya lafiya.
Na ga 'yan maza a gungar ma mata sun zo, in ba ku na kan ci kujerun gida ba.
Ina ku ba da wuri. Da kyau, baba a ga an gaishe ka. La ilaha illallah.
Matan gidan gadai ta kun iya. Ba na ce kar na ga kun tsaya. Ku yi takun kuma ku ba da kwaikwaya. Ita waƙa akan buga muku ba don kuɗi ba.
Wallahi haka yake da kyau. Ahmad Allah mara Allah sarki ya ji saukar duma sai fara ya kai. Ya ji saukar duma. Allah sarki ashe da iya haka. Eh?
Allahu ya nufa yawa gani na zo.
Wurin iyaye ne ku fita nan za su ɗauka fita.
Idan ana da damuwa aka ni da uba nake ado.
Daga iyaye sai manya manya. Iyaye iyaye. Iyaye ne fita fita. Wuri ne na iyaye. Hajiya Maryama daga Ifat.
Wani ya mun jiri na ƙarya
Uwar gida. Hajiya Maryama daga Ifat, muna maki barka da zuwa. Da kyau. La ilaha illallah. Da ko amaryar nan ta hito daga naira.
Ce mata aje sama, ce mata aje ƙasa.
Da kyau. Fita wuri ne na iyaye. Wurin iyaye ne, wurin iyaye ne.
A girjin bikin gurin nan na ga ta zo, wanda za ta ce ya zo shi bikin ya ci an zo. Daga yan maza a gonar ma mata sun zo, ko na kan ci ban ga kujerun gida.
Ga baban amarya.
Kankana ruwa ruwa, kankana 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 ruwa ruwa uwa ruwa.
Ku juya ha. Wanda ta rasa kaduma ne a. Allah sarki. Wani saukar duma.
Dole na share kukanki, ni kin share kukana, kin karɓi kin ɗauke ni, kin hidima da girma na. Babu uwa kin so ɗanki, dan a gare ni kika yi rana. Ba kya so in yi kuka, ba kya son mai hana, ni ke ce farin ruwana, mai kushe takaici na. Wayyo Allah mama na, sai ku bi ni ku ce mama na. Tun ina ciki mama na, na san ke kin sha wahala. Zaman ki ba kya jin daɗi, a zaune ba za ki sallah. Tafiya ba ta yi miki daɗi, abinci ba kya cin dole. Ko ba kya hira da kowa, burin ki kawai gani na. Wayyo Allah mama na. Sai ku bi ni ku ce mama na. Mama na, ita ke birna kowa na mata san barka. Ba ta so ta ji mai kuka, in kuɗi ta bar harka. Ta goya ni a bayan ta a gare na, burin ta gun halina, mata ƴan halina, lallai gangar jikina. Wayyo Allah mama na. Sai ku bi ni ku ce mama na. Mama na, mai share mama na, mai share. Cutar biya ita ta bani, ta zama gari ɗan zamani. Kuma na kwanta cuta, ta sa zanin ta tarfe ni. Ta jijjigo wancan ta haɗa, ta shafa wancan a gare ni. Ta dinga jin wannan jinya, amma ta karɓa da kulawa, hakkin ki na waje na. Wayyo Allah mama na. Sai ku bi ni ku ce mama na. Mama na, mai share
Baba mun ce ai gobe yana miki ba za a zo a tashi bar gidan gida.
Mace mai tsarki da ba ta sai ta gyara.
Ba ya dace mu zo mu tashi.
In na tuno aikin da kike kaɗai ba da ƙannena, Sakamako sai dai Allah ya baki ba miki saurara. Ba da sace ne abinci shimfiɗa gobe na. Ina soke mamana, ina zaman mai na daɗi ne. Ba da babana, ban tsoron kowa ne. Ni ba ki da kwana, na bi ki ciki da raina.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna nuna farin ciki, farin ciki ma ai ba sai an tambaye mu ba. Da an gama an san muna cikin farin ciki gaskiya. Mun gode, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Amarya da ango kuma Allah ya Ubangiji ya ba su zaman lafiya. To, Ahmad ga ya ce a wurina kuma ƙanwa. Muna roƙonka da ka riƙe mana ita amana. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Dole sai an yi haƙuri. Zaman aure akwai challenges da yawa, amma idan aka yi haƙuri, in Allah da komai zai zo ya wuce. Muna kuma ita Aisha yarinya ce gaskiya mai haƙuri, mun san ta da wannan, tana da haƙuri. To muna fata za ta yi amfani da haƙurin nan da take da shi ta yi zaman aure. Zaman aure ibada ne. Dole mu mata mu bi mazajen, dole kuma mu yi haƙuri. Haƙurin yana ga kanmu, dole mu ɗauke. Idan baka ɗauke ba, zaman auren ba zai yi daɗi ba. Amma in Allah da in ta yi amfani da halinta da kuma haƙurin nata, in Allah da komai zai zo ya zama kamar ba a yi ba. Sannan kuma muna ma Ne waɗanda suka zo nan, fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansu lafiya. Mun gode su ma, Allah ya saka musu da alkhairi. Iyaye ga Aisha kuma, Allah ya biya ku. Allah Ubangiji ya ba Aisha zuri'an da su ma za su bi ta kamar yadda Aisha ta bi. Allah kuma ya ƙara muku haƙuri da 'yan uwan Aisha. Allah kuma ya sa ku aurar da su su ma lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Wanda ya ganki ya san yana cikin mana da farin ciki. Wani fata da godiya zaki ga Allah ne mai kunna rana ta bikin da ya kuda ita da angonta?
Alhamdulillah, na gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana. Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma na gode ma baki na nesa da na kusa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode ƙwarai.
Amarya, amarya,